Inda suka ce ɗin nan, inda ake cewa sun sa waje alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sun sa nasaba tsakanin Allah da aljanu, sun ce akwai nasaba. Nasaba ta me? Ta sarakuta. Waye sirikin wani? Aljanu ne sirikan Allah, in ji su cewa Allah yana da mata, mata kuma aljana ce, ita ce kuma ta haifa masa 'ya'ya mala'iku. An lura? To wannan magana sai ya zamo ta yi muni har ta zo inda aka ce musu ɗin nan subhanallahi amma ya sifuna. Allah ya kiyaye, Allah ya tsara Allah daga. An lura? Ya za mu ce da wannan gurin? Eh, kaga in wani aka gaya wani, kamar misali da na ce masu siffanta da awasai da yi wa iyaye rashin kunya da rashin girmama na gaba a garinku da sauransu, na ce Allah ya kiyaye da awasai ta zama ko subhanahu wa ta'ala amma ya sifuna. Wa da'awan malam Zakzaky, kiran malam Zakzaky da shi kansa subhanahu wa ta'ala amma ya sifuna, abin da gauga'u suke siffanta suke su mai da harka haka, Allah ya tsarkake sai subhanahu wa ta'ala amma ya sifuna. To nan kuma Allah ne ake siffanta ya ce shi yana da mata, ita ce mata haifa masa yaya a mala'iku, sai aka ce subhanahu wa ta'ala ko subhanallahi amma ya sifuna. Tsarki ya tabbatar ma Allah ga abin da wannan mutane suke ƙoƙarin kawowa. Sai riƙa kuma ka gani ko illa ibadallahi al-mukhlasina, kowa yana faɗin haka a cikin su sai bayan Allah wanda suke Allah ya keɓe su, ma'ana waɗanda su ba sa wannan ra'ayin. Yake cewa fa innakum, da ku, wa ma ta'budu, da abin da kuke bauta ko me shi, gunki ne, mutum ne, fatin siyasa ne, mazhaba ce wadda ba ta gidan manzon Allah ba. An lura? Ka san ko me, duk wanda ya kage mazhaba ba mazhabin iyalan annabi ba, to yana da ubangijin da ya sa shi ya masa. Duk in ka koma bayan malaman mazhabobin nan da aka samu guda huɗu, dan a nan ne Imamu Ja'far Sadiq sai da ya karanta da su suka balaga, sai aka duk aka zuga su aka sai su, kowa ya je ya kago tasa. An lura? Saboda a rufe ita wannan din. To wannan wanda ya sa aka yi musu wannan mazhaban ba ta Imamu Ja'far Sadiq ba, shi ma ubangiji ne mai zaman kansa. Ka gani ko? To fa inna kum, da ku, wa mata abuduna, da abin da kuke bauta komai, har zuwa yau mazhaban nan na siyasosi, duk wani fati na siyasa a matsayin mazhaba yake shi ma, ai kishin musulunci ce. An lura? To sai yake cewa ma antum alaihi bi fatinina, ba ku isa ku ɓata sunan Allah ba. An lura? Abin nan fa innakum, ku bari mu dawo cikin gida a harka a yanzu ko. To da su masu wanda sai karɓo kwangila ɓata sunan harka da ɓata tarbiyyar almajiran malam Zakzaki, da su wa mata abu da abin da suke bautawa, san rai ne, dala ce ake turo musu, shaidan ne, ɗayan ukun nan sai an samu, ko san rai ko dala ko kuma shaidan. Ka san wani ba biyan sa ake ba, amma iblis ya zamo ya bi shaidan. To da ku da abin da kuke bauta ko me shi ma yake muka ce ma antum alaihi bibati, ba ku isa ku bata sunan sayyid da da'awarsa ba, ba ku isa ku fitinar da mutane gabanin sayyid ba, ba ku isa ku fitinar da al'umma gabanin sayyid ba, illa man huwa salih, sai dan wuta. Don da kuka ga daman kun iya fitanarwa, daman shi dan wuta ne azal, amma duk mu'minai suna nan tare da shi. Ka gani ko? Wannan ista'ara ce miki, kamar yadda na faɗa a baya, nace inda zan rubuta tafsiri ko nace zan sa mana suna ne muqaranatul aqran fi tafsiril qur'an ko yawwa wa matsararraki a cikin tafsirul qur'an, haka zan sa sunan tafsiri. To shi yasa muke ɗauko misalin wannan, kada wani ya ce to me na kawo Zakzaki a nan. An lura? To ai ba mu da amsila wadda ta wuce shi a cikin qur'anin, ba mu da wanda yake mana practical. In mun yi physical sai mu dawo, in muna neman practical gurin wa za mu je? Yawwa. To saboda haka ku yi haƙuri, kuma in kuna da wanda za ku yi practical da zai ku rinƙa yi, ko waye, shek ne ko ustazu ne ko ma dai menene ko yawwa. To mu dai da shi ne muke. To shi ne ke cewa a illa man huwa salil jahim, dan wuta ne kawai za a iya fitinar sa, daman can bai da rabon aljanna, amma duk wanda yake neman aljanna ba zai gaba da sayid ba. An lura? Kuma nan ka a ce mun ce da mutane in wuta ko mun kafirta mutane, a wannan magana Allah ce. Mai rabon shiga wuta shine zai fitinu ya bar sayid, ko ya shigo ya ce duk ya kori kowa, daga shi sai shi za a bari a ɗaki. To in ya rage daga shi sai shi, ya kuke tsammani? In ya rage daga shi sai shi a ɗaki ko? To shi kenan, Allah ya kiyaye. Da zai ke cewa wa ma minna, yawwa. To yanzu an gama batun su wa'ancan mala'iku da aka ce su 'ya'yan Allah ne, Yanzu mala'ikun ne ya siya wa'ancan mutanen raddi a kansu. Mu mala'iku dama an ce masu ma aljanu sun san su malamu hudaruna ko? To mala'iku ma sun ce su ba 'ya'yan Allah ba ne. Sun ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba wani ɗaya daga cikin face yana da muƙami ma'lumi, yana da muƙaminsa. Yanzu in na ce mana menene muƙamin mala'ika Jibrilu? Kawo saƙo wajen annabawa. Me muƙamin Azra'ilu? Ɗaukar rai da sauransu da sauransu. Duk ba wani mala'ika face yana da muƙami malumi, shi ya san wane ne shi. An lura? Yanzu misali in ka ebo duk sojojin Najeriya aka tara su a wani waje, ba wanda ya san mukaminsa. In aka ce ina janarori, ai duk mai mukamin janar zai koma gefe, ko in an kira mai bin janar shi ma ya koma gefe, in an kira har a zo kan kurata, ba da za a kira ina janarori, kurtu ya danno da gudu. Ce a ce wanda ya sa kaki ma janar ne cike da lagabar jan kuma can gefe, wa ya kawo mana wannan? Kila ma an tambaya an je wai daga ina mai yake tukuna. Kun lura? To ma minna illa lahu maqamun ma'lumun, ba wani daga cikin face yana da makami wanda yake abin sani. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, mala'ika Jibril ya maimaita manzon Allah wannan magana, inda aka je iya inda ya ce in yi gaba daga nan zai narki. Saboda menene? Ba a kaddara masa ba, ikonsa iya wannan duniyar ne. Annaba nan duniyar ne yake kawo sako, na gaba wani ne. An lura? To saboda haka sai zama ya ce da manzon Allah nan zan tsaya. Har manzon Allah ya ce masa to kana da sako zuwa inda zan je? An lura? Sai ya ce masa lalle Ibrahim ya yi gaskiya, daman da na ce masa an sa shi a wuta, na ce masa yana buƙatar tallafi, sai ce ɗana yana nan zai rama mu wani abin da ka yi min. Muhammad wa ali Muhammad. An lura? To haka ya ce ɗana yana zuwa zai rama to yana gaya ma haka, ya ce to shikenan Annabi Ibrahim yau an rama masa. An lura? An rama masa. An ce lokacin da tura suka dirkaki Zaria su da aka yi abin da ya faru, Malam Musa ya wata addu'a a wani waje sai yake ce akwai ɗana zai zo zai rama mana duk abin da kuka yi wa Shehu. Akwai ɗana yana nan zai zo zai rama mana duk abin da kuka yi mana ɗin nan. To ilimin shi yasa daga tashin sayar wa'annan mutanen ba su taɓa raga ma ba, ba a taɓa raga ba, kuma ba san shi ba, sun san shi, sun ji ai suna biye da duk maganganun da Shehu ya yi da almajiransa waliyan Allah na kusa kusa da shi. Haka ne ko? To daɗa wannan kenan. To saboda haka wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun tana bangarori daban-daban. A nan gun akwai raddi ga zuwa wa'ancan, mu ba 'ya'yan Allah ba ne ba, mu bayan Allah ne, kuma wani ma ya fi wani, kowa da matsayinsa a cikin mu. An lura? To shine abin da su mala'iku a nan gun suka tabbatar wa da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa ma'ashirin mala'ika, ma'ana taron mu na mala'iku kenan. Wa hadha kalamuhum, wannan magana su ne, raddan, suna raddi ala qaulil kuffar, akan magana kafirai cewa innal mala'ikatu banatullahi, cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne, ce ƙarya ne, mu ba 'ya'yan Allah ba ne ba. An lura? Inda sun amsa ba, tunda mun ga yadda aka ce za a yi da Annabi Isa ko a ce a anta qulta lin nasi takhiduni wa ummi ilahaini min, kai ne ka je ka ce da mutane su riƙe ka kai da babarka iyayen giji guda biyu. An lura? Da za su ma mala'iku shi sa da an yi ka tobara ya su mi ce a ba haka ba ne ba. An lura? To hadha kalamuhum raddan ala qawlil kuffari innal mala'ikata banatillah, da suka ce wai mala'iku iyayen Allah ne kuma ƴan mata. Illa lahu maqamun ma'lumun min ta'a, na daga ta'a, la yatamakkan an yi tajawaz, bai isa wuce ba. An lura? Kowa akwai abin wanda aka ce iya tasbihi zai baya salatin annabi, wanda aka ce istighfari zai baya tasbihi. Aikin da aka ba su kawai, wanda aka ce tsaya tsaye cak, a tsaye yake har a tada kiyama. Wani a ruku'u, wani a sujada, wani zaman tahiya, wani sallan nan da kai ji sai da Allah ya jera mala'iku ya yi ta, kamar yadda wani lokaci zaka an jero wani dan abu da ake zana ko na mutum wani a tsaye har sai ga ya ba da Ahmadu, ya fidda sunan manzon Allah ko ya fidda Ahmad. Mutum yana tsaye in ya ruku'u ya zama ha'i, in ya sujada ya zama mimi, in ya dago ya zama tahiya ya zama dalo. Ahmadu. An lura? To kaga irin wannan kenan. To sai ke cewa kowanne daga cikin mu yana da makami ma'alumi a yanayin biyayya ga Allah, ba kuma zai canza ba.
Sai shi mai magana ya ce mala'ika Jibril ne dama, sai ya ce wa inna lanahnu safuna, mu ne wanda muke sahu sahu, safuna ma'ana duk inda yanzu misali wane ne yake jera sojoji ya ce a tsaye, kwamanda ko yawwa, to mu ne masu raba aiki. Wa inna lanahnu safuna, mu muke raba duti. An lura? Kuma wa inna lanahnu musabbihuna, kuma mu ne masu tasbihi, muna raba duti, mu ne masu yin tasbihi. An lura? Ka sana an gaya mana akwai wani aiki da zaka yi a halittar ma mala'ika, aikin da ya ta yi ta yin tasbihi, kai yake a hura ƙaho. Akwai abin da zaka yi a halittar ma mala'ika, shi kuma salatin annabi zai ta yi. Akwai abin da zaka yi a halittar ma mala'ika ya kaza kaza kaza, duk an kawo mana a cikin falalolin masu da makaranta ko. To Allah da Allah ya datar da mu ba dan mun cancanta ba. To shikenan, wa inna lanahnu musabbihuna, kuma mu munazzihuna lillahi ta'ala, mu muna masu tsarkake Allah, ba ma goma shi da kowa. Wa in mukhaffafa ce min athqili, ba a ce wa inna ba, a ce wa in. Ya ce wa in kanu ne, duk da su wa'annan mutanen daman sun kasance su suna cewa ai kuffar Makka, mutanen Makka, law anna inda na zikira, inda a ce mu ma muna da kitaban littafi min al-awwalina, irin na farko, da a ce an sauka mana mu ma da littafi, mu ma da mun bi kafin man annabi ya miƙe ya fara kira. Annabi yana miƙe ya fara kira, aka bashi Qur'ani, sai kuma suka ce ba su yi imani ba. Min kutubihim bi an nazala alaina kitaban misli kutubi, ma'ana a sauka mana littafi irin su. To sai aka kawo Qur'ani, da aka kawo musu lakunna ibadallahi mukhlasin, mu ma da mun zama bayin Allah wa'anda aka tsara musu yayi kamata su rayu kuma muka bi, shine mukhlasina a nan. Ita kuma mun da ɗauka bayan Allah mukhlasina, mukhlasina su ne wanda Allah ya wa constitution, ya ba mu littafi, yanzu muna da tsari. To alladhina akhlasahum Allahu li ta'atihi, wanda Allah ya keɓe su da bautarsa kuma ya nuna musu hanya abin da ba bautarsa ba ne. Lamma anzala ko unzila alaihim alkitab, lokacin da aka sauka mana da littafin, wanne kenan? Qur'ani. Kafaru bihi, sai zai kafirce da Qur'anin. Wata bayyana kadhibihim, sai ƙarya su ta fito kuru-kuru cewa dama wancan magana da suka faɗa duk ƙarya ce. Fa sawfa ya'lamuna, ba su kawai za su sani. Wannan kuma ka san ko ba Allah ba ne ya gaya ma wannan magana ce a baka za ka sani. An lura? Aqibatu kufrihim, za su san me za su girba ƙarshen wannan kafircin da suka yi. Wala qad sabaqat kalimatuna, kalmar mu ta gabata, alƙawarin mu ya gabata. Ka gani ko? Li ibadina, ga bayin mu, suwa? Al-mursalina, mursalai. Ka gani ko? A inda yake cewa wa'adana bin nasari, mun musu alƙawarin za mu ba su nasara, innahum mufsilatun, ai kalimatuna kenan da muka yi, mun ce musu lahumul mansuruna, su ne za su yi nasara duk magun da za a yi, ko kashe su aka yi, su ne suka yi nasara. An lura? Shine innahum lahumul mansuruna, ay nansuruhum ala adaihim. Jama'a, jiya mun yi magana ta Imamu Zainul Abidin ko? Shin duk annabawan da suka wuce a baya, ko ne mun gama za a ce salamun ala wani da wani ko? Dan mun gama maganar Yunus mun an ce salamun? Na'am? To an ce kawai daga farko yana daga cikin mursalai. To kuma dama wani ne za a yi mana. Ka san dai Yusuf mursali ne ko? Ai Yunus mursali ne ko? Eh, to bari ku je da muka yi. Sai aka kawo. Ai kaga a farko ne aka gaya mana ko? Cewa Yunus yana cikin mursalai, haka Ilyasa shi ma an ce yana daga cikin mursalai. Amma shi ma da aka gama sai ba a ce salamun alaihi ba, aka ce salamun ala ali yasin. Shi ma ali yasin aka ce, ba shi ba. Wasu ne suke wafta ya ce ali yasin, ai Ilyasin, wai mutanen Iliya. An lura? To amma daga bakin Iliya ya ce ba Iliya ake ne ba, Iliya ne. An lura? Muhammadu Iliya, Shubbar Shubairu ko Fatima. To Iliya ya ce ba Iliya ba ake nufi. An lura? To saboda haka sai mutum ya daga a hankali. To kaga guda biyun nan, kamar yadda nake ce akwai magana a ƙasa. Dukkanin annabawan da aka gama an ce musu salamun salamun salamun. Amma wannan da aka ce an bujuro masa da batun wulayata amirul mu'minin ya dan yi dam, aka saka shi kurkuku, aka fitar da shi ma. To shi kenan sai aka bar shi haka. Aka kuma bar shi dama ya je ya ci gaba da inda ya karɓo wilaya, ya je ci gaba da abin da ya shafi da'awa, kuma ya yi nasara, daula ta kafu, aka rayar da su a ƙarshen daula islamiyya ƙarshen jagorancin mursali Iliyasu. An gani?
Har zuwa lokacin da suka tabarbare suka fara ɗanyen magana da yanzu aka ɗauko ta ake magana akai. To kaga wannan abin gan to aka ce mana ibadana mursali da mun musu alƙawarin su ababen bawa nasara ne, ita ta ja maka kawo wannan magana ko. Wa inna jundana, haka ne, haka nan kuma sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina. Sannan mun gaya, mun yi alƙawari ga bayan mu mursalai cewa har wala yau jundana, wa inna jundana, rundunan mu, duk inda rundunan mu take, humul galibuna. Yace wa humul mu'minuna, sune mu'minai. Waye mumini? Me alama gane mumini? Na'am, farko fa da ƙarshe, tun daga Adamu har a hura ƙaho, sai mutum yana da wilaya ya zama mumini. Me yasa? Ba annabi ne fa, mursali. In ya gama ce wannan saboda yana daga cikin mumini. Kamar ya yana son Ali, yayi bai'a ga alkai tsaye, ba ja in ja. An lura? Amma dai malam annabi Yunus, ka gani mun gama maganganun tsaf, wa'annan abubuwan ba su samu ta gefensa ba. Haɗari ne taɓa Imam Ali, ba malami ba. Kaga nan ba malami ake magana ba ko? Ba annabi ba, mursali ma fa, ba ma annabi ba, mursali ma fa. Ko ga yadda ta karke jama'a. To ina mai cewa baya son taimakon yayan Ali? To ka ji fa alman da ake karke da shi da mursali, ya ce shi ba sai an haɗa mar da Ali ba, shi ma iya komai. Aka ce oke, haka ne. To sai aka gwada masa kwa ka gani ko. Wa inna jundana lahumul ghalibun, haƙiƙa rundunar mu ita ce da nasara. Ka gani ko? Ala a'daihim, akan maƙiyansu. Yanzu misali, ba a kashe mu a Zaria ba, ba a ɗaure wasu ba, ba a ba mu wahala a mana gori ba, amma da mu da muka rayu ake mana gori, ake mana helm, da wanda suka yi shahada, da wanda suka yi shiga gurgu, da wanda har ma ba su fito da gurgu ba, da kuma su azzaluman mahukunta, waye yi nasara? Su ma ya kamata mu tambaya dai ta mu da ku waye nasara? Su da kan za su faɗa. Yanzu ma suna faɗa, su akan kan suna faɗa, wallahi su suka yi nasara. Ba na ba ku labarin wani ban Allah ba da aka ƙwace masa matarsa bayan waƙiya? To tana da yaya soja, da shi aka yi abin da ake a Zaria. Sai zo gida ya ganta, ya ce wance, ba zan faɗi sunanta ba, ku gane ko wace ce a nan garin dake, wanda dan uwan ma ban faɗi sunansa ba. Wance ya haka? Sai iyayen suka ce ai ba za ta ƙara zama da wannan ɗan shi'an ba har abada. Kuma alaram ya ce fa ta haddace Qur'ani. Ga gani ko? To shine sai ya dariya, ya ce wannan abin na Zaria ne kila ya burkuta ko har kuke ƙoƙarin kwacewa wani matarsa. Ba fa a yi cikakken sati 2 ba da waƙiyar Zaria ya zo ya ganta a gida, ya ce wannan abin na Zaria ne ya ruɗa ku kuke wani abu? Ya ce to na rantse muku da Allah, Zakzaki shine ya nasara, ba gwamnati ba. Jama'a, ba a sati 2 ba fa, kuma soja fa, kuma da su ba aka yi lokacin ban ba mu san ina sai da yake ba. Amma soja ya zo ya tadda kanwarsa a gida an ƙwace ta, ya ce ya rantse da Allah, in dai wannan abun na Zaria ne, to ina tabbatar muku Zakzaki ne ya yi nasara, ba gwamnati ba. Sannan ya faɗi wata magana, ya ce kuma ina tabbatar muku duk mutanen da aka ba mu sunansu a kashe su, wanda an kashe su an kashe harkar malam Zakzaki, ko ɗaya ba wanda ya mutu, ko ɗaya, duk suna nan. Soja, kun lura da wannan? An ba mu sunan wa'anda in mun kashe su mun kashe harkar Zakzaki. Ya ce to wallahi ko ɗaya bai mutu ba, ba za a taɓa nasara kuma akan malam Zakzaki ba. Soja ne ya faɗa. Ya ce in kun ga dama ku mayar da mata, in kuma ba ku mayar da matarsa ba, wallahi ku ne a ƙasa. Kuma har zuwa yanzu matar ɗin bata koma ba, amma dai su ne a ƙasa, tunda yanzu suke kamun kafa dan Allah ya taimaka ya karɓe ta. Yana a kuɗan jira dai tun daga waƙiya har yau shi yana nan zaune ba da mata a hannun, ba mata. Kuma Allah ya saka masa haƙuri, ya jure ya zauna a haka. Kullum muna tare da shi, yanzu ma na tashi zan je wajen sa, tare muke da shi dimin da'imin. Kuma Allah ya ba shi haƙuri. Kai, wannan ya ga jaraba. Aka kai shi kotu tsawon wajen shekara 7 ana tafka shari'a, amma dai magana sojan nan sai tafi ce ku ne a ƙasa. Soja fa jama'a. To ina mumini da zo ya rinka ba saja cikin yan uwa, wai shi lalle sai ya bata al'amura. Ka ji fa, soja ne fa, tun da aka ko sati 2 ba ya zo, amma ya ce malam Zakzaki ne ya yi nasara. Kuma mu ba ma mu san lokacin ina malam Zakzaki yake ba. Da yanzu ba da shi suke so a yi magana mafaƙudai, mu ce yana na wasu ce mana kafirai, ba ku yarda da kaddara ba, ba Allah ya yi shahada kun ce ba. To bakin ciki kuke a malam Zakzaki kenan. Haka da yanzu da shi suke so, to abin ya kiwa ai bakin rijiya ba wajen yin wasan yaro bane ba, ya fi ƙarfin ai wannan fim ɗin da kwa da yi da 'ya'yansa. An lura?
Yawwa. Shi kenan. Ya za su iya saka Allah a jihu? Na'am? Yawwa. In kuma mutum ya ce na ce wani abu ba ruwa, ni dai ba haka na ce ba. Yawwa. An lura? To shi ne. To saboda haka yake cewa jundana lahumul galibuna, billahi alladhi, rundunar mu ita ce da nasara, ita ce da rinjaye duk inda aka buga. To mun gode Allah ya ban mu tare da algalibun. Yawwa. Ala adaihim, akan makiyansu. Fatawalla ai a arid ya Muhammad, ya Muhammad, kautar da kai, basu kawai, anhum hatta hin, zuwa wani lokaci, hina tu umaru, lokacin da za a baka umarni, bi qitalihim, da yaƙassu. Ka san aka ce qital, wasu ya su ɗauka za a ɗau bindiga a yi ta harbi ko? Kamar yanzu ai malam Zakidi ya kautar da kai ya basu ko? Da yan fim ɗinsu da suka zubo ciki su ce su ne harkar, duk sai ya ce eh, duk ku je ku ne ku yi ta yi, mu ne zaɓaɓɓun ka, eh, duk ku ne zaɓaɓɓuna, ba ruwanka da wani, ba ruwana da shi. Warid anhum hatta hin, kawai duk abin da suka ce eh basu. Haka aka gaya Muhammadu Rasulullahi, ga ɗansa ma ana masa, kuma ya kau da kai ya zuba musu ido. Sun ɗauka harkar tasa ce ba Allah bane, sun ɗauka rigimar da shi suke. To sai ya zuba musu ido. To me ya faru? Wa abisruhum bil usuli. Sannan kai dai abin da za ka yi, an karar da su usul, ai dan Allah, ai wa Allah, ai dan Allah, duk abin da za a yi wa Allah kawai nan za ka rinka gaya musu wani aikin ka Muhammadu Rasulullah. Yanzu me sai da yake cewa? Duk abin da aka je ta zai ai dan Allah. Wa abisruhum, nuna musu hanya, nuna musu usul kawai. Yanzu usul yake ta dora, sai sanda za a ce ayi dan Allah, duk abin da za ka yi dan Allah, ba ruwanka da zagin mai zagi, ba ruwanka da mai gurɓatacciyar ɗabi'a, kaza kaza kaza. An lura? To shikenan. Bil usul wa shara'i, da shari'a, abin da ya dace a shari'a. Fa sawfa yubsiruna, da sannu za su gani. In ba ka faɗa ba su yadda ba. Usul in dai Allah ake wa, ana nasara akan wanda yake Allah. Wanda ya shigo cikin na Allah yana lalata, zai nasara ya lalata na Allah? Illa man huwa salil jahim. Ko cikin zugan mu'mine ka shigo, in ka ma ka gaɗi ba daman yan wuta ne, daman naka ne. An lura ko? Tab. To shi ke ne ce ya rauna haƙiƙatan, za su ga dil. In Hausa ta yi a Hausa Kano ana cewa dil. Yawwa, za su ga dil. Ya fi ƙarfin ce mutum haƙiƙa ga daga ko ga a'a, za su ga dil. In dai mutum bahaushe ne ya sani, in ko ba haka ba to ya tafi makaranta ya samu malaman jami'a na Hausa. Ko ma qultu, akan abin da na faɗa, in ji Allah kenan yake gaya manzon Allah. To kuma ko yanzu azzaluman mahukunta ai sun ga dil ko? A wata kalma da sai suka ce duk mai son mu mutu sai ya tafi ya ban mu, duk lafiyarsa, duk samartakarsa. Ko je ma an ce an zo an tafi da wani, ko shekaran jiya ne wani Tanko da aka yi ta tankiya a gansa. Kun gane shi? Wani Tanko da aka yi ta tankiya a gansa da girin kinsa ɗan ningi, da shi ma dai yanzu ya silmiya. An lura? To shine sai ke cewa da aka faɗa masa haka ya suka cewa muna jira mu gani. Allah ya yi mana mu gani, muna nan muna jira mu ga abin da za a yi din. Ba yan rufa ya ce yi in mun yi addu'a a zuwa karɓi kuɗin rago ko haka ya ce ko? To shi kenan zai gani. To shine shi ma su ma sun yi irin wannan. Sai Allah ya ce afa bi azabina yastajilu, yanzu su rijin kunya ta sa ta kai na ce zan kama sa suke neman mawai a yanzu. Afa bi azabina yasta'jilun, suna kamar yadda muke cewa ajjalallahu ta'ala farajal mahadi ko farajal mafqudina, haka suke cewa wai ajjalallahu ta'ala nuzulul azab alaihim in annabin gaskiya yake. Yadda muke ajjalallahu ta'ala farajal mahadi, haka suke cewa Allah ya gaggauta kawo azabar su gani, mu ga daular musuluncin ta kafu. Yau ba ka da soja, ba ka da yan sanda, ba ku da bindiga, ba ku da to mu ga gwamnatin ta kafu. Haka suke ta faɗa. To za ku ganta ko kuru-kuru, za ku ganta kuru-kuru. To shine yake cewa afa bi azabina tajilun fa innahum kanu yaquluna, sun kasance suna cewa law annaka sadiqun, da daidai kake, ka gani ko, in annaka sa, in gaskiya kake, i'tina bil azab, ka roki Allah mana. Allah bai karɓa addu'an ku in shi'a zagin su habbai kuke, ku yi ta addu'ar a banza, ga addu'ar da za ku yi a banza, Allah ba zai karɓa ba. Haka suka rinka faɗa. In kuma gaske ne to ku ce Allah ya saukar da azaba.
Yanzu ta sauka ko ba ta sauka ba? Sai ma janar ya sauka. Ba innahum su kanu ya kula sun kaza cewa a inna a law annaka, me ya hana kai in gaske ne ita bil azab, ka zo mana da azaba. Wal istifhami lit tahdidi, istifhami ne suke na izgili na jayayya, a gani ko? Fa idza nazala al azaba, idan azabu, fa idza nazala al azabu, to duk lokacin da azabar ta sauka bi sahatihim, a saha din su, saha kaman yanzu Najeriya ƙasa ce ko Niger ƙasa ce, na Ghana, Kamaru da su abin da ya shafi Sudan. Najeriya ba ai ita ce ta taba. Fa idza nazala al azaba bi sahatihim ay bi qaratihim, qarat Najeriya, qarat Niger, qarat Ghana, ko sahat Nigeria, sahat Niger, duk. To idan in lokacin da azaba za ta sauka a wannan yankin nasu, kuma za a iya kiran da suka yi tafarrukin abubuwa suka ce Ifriqiya, ko da abin da ya shafi ɓangaren Turawa a ce menene Asiya da waye ya nan da suke. To shi ma wannan group din ana kiransa shi ma da saha. Idan wannan group din in Afirka ce gaba ɗaya ta yaƙi sai idza nazala azabu bi sahati ifriqiya, saha saha. In iya Kano ne, idza nazala azabu bi saha. Lokacin da muna yara sosai sosai can baya, an yi wani lokaci da idan gari aka yi kisan kai, sai ka daman definitely duk manoma ma na yankin ma za su yi wani wajen su nemi gona, sun san ma ba za a yi ruwa ba a yankin su, sai an yi fari. Mutum ɗaya ba na san irin wannan can yankin gudun nan da muka zauna, kisan kai ba na tsautsayi ma idan aka yi sai an yi fari a garin da aka yi, kuma ga ɓangarorin kusa da kusa da ana ruwa, gonakin su lafiya lau, amma su sai an yi fari. Ku duba ku gani jama'a, a bayan nan baya da haka aka yi lokacin nan jama'a suna da tsarki, suna sun san Allah, suna tsoron Allah, da an taba Allah an sani sai a dinga shiri ce to wallahi tallahi bana dama ku yankin ku shirya, an yi kisan kai a garin ku, kisan kai fa fakat. To ina yi kisan kan kashe addini? Shi kila wancan kisan kan saboda saniya ne ko mata, ana da budurwa ana kashe kasayya ko gona. To wannan fa an kashe mu ne dan a kashe addini, kuma a ce azaba ta sauka a sahati Najeriya ba. Eh, to saboda haka wannan shine za kuma ko rikicewar su a zaliman mahukunta, za a ga gwamnan da ya fi dumu dumu wajen rigima da harka, ai ya fi kowa rikirkice, ya fi kowa damuwa, ko ba gaba ne, ya fi kowa damuwa gwamnan da ya fi dumu dumu. To idan nazala azabu bi sahatihim kenan, saha in Allah ya wari mutum shi kadai ma ta nazala azabu bi sahati shi ma har wala ko cikin gidansa, kaga kamar nan ana cewa sahatul madrasa, sahatul masjidi da sauransu, sai farfajiya. To farfajiyar da azaba in ta sauka a sahar su, ka gani ko, shine bi fina'i darihim, ka gani ko, tsakar kan gidajen su, ka gani ko. Ai zaka ji mutum ya ce Kano gida, ko Najeriya gida, ko Afirka gida, ko yawwa. To shine. To saboda haka ya ce fasaha, ya ce tir da sabahul munzari ne wannan, kuma sun yi mummunan wayan gari, munzari na waɗanda aka ɗaga a kafan nan. To duk da azabar ta sauka kuma a sahar su, to tir kenan sun samu mummunan waye gari. Ai ana wayan gari na gari ko wayan gari asuba ta gari, yawwa. To su wannan sun samu mummunan asuba, ma'ana sun waye gari cikin bala'i daɗa. To ya Najeriya take ciki yanzu? Bi'sa sabahul munzarina. Munzarina shine wanda zai ka tobara a ɗaga masa kafa har ya rinka zungura Allah din, yana cewa wai yaya kun daina addu'a ne? An ka zungure mu Allah ka zungura, ai mana da liwali yalli kana zungura sai ya ba ku addu'a ne, ai Allah kuke ƙara tsokana. To mun yi mun jirge ta tana nan, an dai addu'a ce an yi ta kuma ku jira. To yake cewa sabahuhum, ka gani ko, fa innal gara galiban kanat qabla sabah, domin kai hari mafi yawa na ɗaukar hankali na aiwa mutum bazata ana zuwa ne da asuba. To shi ma Allah ta'ala saboda haka in ya tasawa al'umma kawai dai a waye gari da wani abu na daban, kwatsam a ce yau kaza an waye gari da kaza a yanki kaza, laddi kaza. To haka yake saukar da wannan. Shi yasa aka kira wal adiyati dabha fal muriyati qadha fal mughirati subha. Dokin nan na Imam Ali da aka faɗa ko wannan yan marasa kunya da suka taru a wani waje aka ta tuttura mutane, mun yi shi a nan aiko a suratul adiya ko yawwa, wadil hashishi, wadil yabisi kai, wadil yabisi, ka gani kamar dila suke, suka je guri mai bushashe yadda da ka zo in ka taka za su ji motsi.
Amma a wadil ya bisi ɗin nan, radda alin kwamandan ya shiga, sai ciyayin gaba ɗaya suka yi ladabi kamar ana taka katifa. Ga doki yana gudu, yana gudu, yana kwansala ƙasa tana baltsi tana haska hanya. Wal'adiyati dhabha falmuriyati qadan, shine kafar tasa in ya daki dutse da ita ake gano hanya. Ko batun dokin Imam Ali ya zama fitila ce, in ya daki dutse sai ballatsa wuta sai a gasanta a tafi. Kuma aka je cikin ciyayin sai ya ƙara sai yi ladabi, sai waye gari kawai sai ga al'akansu. An lura? Wa ali Muhammad. To wannan shine ya ga mana misali, yake cewa wata walla ai a arid anhum. Wannan tikirani ne akai, ba an ce fa arid anhum ba wa absirhum ko fa sawfa yubsirun. To nan kuma kace wata walla anhum, ka kauda kai a gaban su hatta hin, zuwa wani lokaci, hina tu Umaru, lokacin da za a umarce ka bi qitalihim, da yaƙarsu. A gani kamar yadda nake cewa su daina jin tsoro yaƙa, kamar yanzu sai shi ma haka ya musu, ya kawo musu da kai ne har sai lokacin da za a ce masa tashi karama, tashi karama. To in aka ce tashi karama, da nan za su ga karamomi alƙur'an. Duk da aka yi da malam Zakzaky tashi karama, to nan za ku ga karama alƙur'an, har ga hijabin sojoji za a ga karama. Ka gani ko? Amma yanzu ya zama muku ido ƙarƙashin umarni, ba su kawai su yi abin da sai ga dama. Da su gwamnatin azzalama mahukunta da yan uwan da suke ta abu ana cewa ko bari suna kin bari, ba su da aka ce tashi karama, ta sannan za a ga karama ta fito da ƙashin kanta. A gani ko? To shikenan, wata walla ai arid anhum hatta hin, zuwa lokacin da tu Umaru, za a umarce ka lahum bi qitalihim, da yaƙasu. Wa abisir, sa ido, ai abisirhum, sa musu ido. Yanzu da Allah da Annabi sai ba sa ido ba. Ya kamata mu rinka shiga hankalin mu ba. Ya sa ido, sunnatul lahi walan tajida sunnatul lahi tabdila. Ya sa ido, ya bar gwamnati da al'ummar ƙasa da yanwa da Allah. Ko Allah nan ba zai ce fa tashi yanzu lokaci yayi. Fa sawfa yubsiruna, za su gani. Subhana rabbika, tanzihan li rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka. Allah ba azalimi ba ne. Duk abin da suka yi, misali ka kaddara a ce gama Allah ya kawo ce sun ɗauka duk abin da suka yi ya tafi a banza. Allah ya ce subhana rabbika, tur Allah ya kiyaye, ai ba haka nake ba, ai na taskace komai tun nan sai an rama. Subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka. Ina wane su, wane su ka faɗa musu zai faru, su ɗauka wai duk wannan maganganun da ka faɗa ƙarya ne. Muhammadu Rasulullah musalla ala Muhammad wa ala Muhammad. Ko yanzu mu ce Ibrahim al-Maghribi, dukkan bisharar duk ta zama a banza, kuma daga Allah ne, kana mai dogaro da ni. Ina ya ce subhana rabbika, Ubangijinka tsarki ya tabbata, kaka ji komai, muna nan muna sanar da abin da yake faruwa. Rabbul izzati, ubangijin izza. Wace ce izza? Wace ce izza? Eh, amma ya sifuna, ga abin da suke siffantawa. Ya Muhammad, ya kai Muhammadu, ka gani ko? A kulli izzatin amma ya sifuna. Yace ya sifir kuffaru bihi min al auladi, na daga cewa yana da yaya, wa shariki, da shariki, wa zauja, ko yana da mata, matan ma kuma saboda wulakanci suka ce aljana, a gara ma wanda suka ce Maryam ko. Wa salamun, ka gani ko? Kuma aminci ya tabbata, tahiyatan, gaisuwa, jinjina ta tabbata alal mursalina, ga mursalai. Yanzu nan da aka yi kuɗin goro, to kaga baka da dama ka cire Yunus da Ilyas, tunda Allah bai istisna'i ba, amma na ƙashin kansa ne bai samu ba da aka kawo. An gani? To aka ce wa salamun alal mursalin, aminci ya tabbata ga mursalai. Walhamdulillah, shi Allah madaukakin sarki an gaya mana tsarkake ne, ba zalunci. Su ma mursalai lafiya lau suke, ba su da matsala, ba sa sabo. An lura, masumai ne. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah alama an'ama, ga abin da ya ni'ima da shi, rabbil alamin, ubangijin talikai. Kullu alam min awalimul kauni, dukkanin alam daga awalimul kauni. Shi kenan. Bari na so in kawo mana batun izza ɗin nan, to amma bari mu wuce, lokaci ya ja, a yi haƙuri. Abin nan ko mu ga mu ji da mu yi rabbul izmi izza ɗin nan ne wai ta tukunna. Eh, ko ɗan kaɗan ne.
To kun ji ko dan kaɗan ne a ɗan kawo ko? Ta shi kenan. Nan gun akwai littafi da ake kira da abin nan Kitabut Tauhidi, da isnadi na idwa ila Jabir al-Ja'fi kala, ya ce ja'a rajulun min ulama'i ahli Sham, wani mutum daga cikin malaman Sham ya zo ila Abi Ja'far, idwa babban Ja'far, waye kenan? Muhammadu Baqir salamullah alaihi. Fa kala, ya ce ji'tu as'aluka, na zo zan ma tambaya ne, an mas'alatin, wata tambaya, lam ajid ahadan yufassiru hali, tunda da nake a duniya ina ta tambaya har yanzu ban samu ko ɗaya da ya fassara min ita ba, na ji fassarar ta karɓu. Wa qad sa'altu salasan, na yi tambaya akan salasata asnafin, sunfi na mutane uku. Kamar yanzu ya ce ya tambayi Ja'far, ai ya tambayi ya suke da suna Malikawa, ya tambayi Shafi'awa, ya tambayi yake ne ya ƙara sauran. To shine salasata asnafin an bula. Sai ce ban samu amsa ba daga wajensu. Kamar yanzu ai akwai Najeriya, muna da Shi'a, muna da Ƙadiriya, muna da Tijjanawa, muna da Izalawa da Salfawa ko da sauransu. To shi ma haka ya ce ya je gurin wannan ya yi tambaya, ya je gurin wannan ya yi tambaya, ko kamar tambayar rabon gado ɗin nan da aka kawo sai da ƙarshe ya yanke ta. To shi ma ya ce na tambayi sunfi uku, amma minan nasi, daga mutane. Faƙala kullu sunfin, kowane ɓangare sai yake gaya min gairi ma ƙala al'akhar, kowane ɓangare sai ya gaya abun kuma da ba haka ɗaya ce ba. Sai ni kuma na san walau kana min inda ghairi lahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da abin da ba kai tsaye daga Allah yake ba, in dai daga wajen Allah yake, to nan ne za a samu ikhtilafi, kila wa qala. An lura abin da yasa kake jin an kawo magana ana ɗauke ta daga gaban Allah ne. Fa in tanaza'atun fi shay'in farduhu ila Allah, aka ce ko wa ilawa wa ilawa kuma ulil amri minkum, ima a imma kenan. To in ka ji kila wa qala, to wani ya sa baki a magana imma. Amma Ali ya ce ba wani kila wa qala, wa qila Ali wa qala abuwa ne wa qila, a ka ƙyale abubuwan nan da ibnonin nan, in ko baka ba ka haɗu da Iblis. To kila wa qala sai in an yi shirka, mushrikai ne suke kila wa qala, amma ba kila wa qala a tafiyar Ali. To shikenan sai yake cewa fa qala Abu Ja'far, sai ke alaihi salam, sai ce masa a wa ma zalika, me wannan tambayar ta ka? Fa qala, sai ce as'aluka ma awwalu ma khalaqa Allahu azza wa jalla, me farkon abin da Allah ya halitta mai girma da buwaya, min kalki, a halittunsa. Ka gani ko? Yace fa inna ba'dha sa'altuhum, don wani ɓangaren na tambaye su, qala al-qudra, ɗaya ɓangaren ya ce wai kudura Allah ya fara halitta. Wa qala ba'dhum al-ilmu, wani ɓangaren ya ce ilimi Allah ya fara halitta. Wa qala ba'dhum, ɓangaren kuma yake cewa ar-ruhu, Allah ruhi ya fara halitta. Fa qala Abu Ja'far, Abu Ja'far sai alaihi salam ya ce ma qalu shay'an, ai ba su faɗi komai ba. Inda ma tambayar ka ta dosa daban, su kuma abin da suka faɗa ma daban. Ko wani ya ce me Allah ya fara halitta? Kaddara. Wani ya ce ilimi, wani ya ce ruh. Ya ce ina ma tambayar kama bata yo inda suka ce ba. Kun ji wannan tambayar? Me Allah ya fara halitta? Wasu ɓangaren suka ce kaddara, wasu ɓangaren suka ce ilimi, wasu ɓangaren suka ce ruh. Wani suna nufin mala'ika Jibrilu ko ruhi, amma dan an ce ruhu aka shiru ana nufin Jibrilu. Ko ba sun taɓa magana da annabi ba? Yace ni da kai wa girmo ni. To shikenan sai ke cewa faqala ma qalu shay'an, ya ce ai ba su ce ma komai ba. Ukhbiruka inna Allaha ala zikruhu, yanzu zan baka labari cewa bari in gaya maka Allah ala zikruhu, ambatansa ya wuce nan, Allah ya wuce nan. Kana wala shay a gairu, ya kasance tun ba komai. Kuma ai kaddara komai ce, ilimi komai ne, ko ruh komai ne. To shi Allah yana tun ba komai. An lura? Wa kana azizan, kuma shi Allah ya kasance buwayi, wala izza, tun ita kanta wannan izzatu din da muka faɗa ba a yi ta ba. La'annahu kana qabla izzihi, domin tun kan izzar tasa yana nan. Wa zalika qawluhu subhanahu wa ta'ala, wannan yana shine a cikin faɗin Allah, subhana rabbika rabbil izza, sarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin izzatu, amma ya sifuna, ga dukkanin abin da suke siffantawa. Wa kana khaliqan wala makhluqa, shine mahalicci ba halittarsa akai ba. Wal hadithu tsawilin, ya ce wannan hadisi dogo ne. Akhadna minhu mawdi'ul haja, mun ɗauko inda muke buƙata ne a ciki, inji me littafi.
Rawdatul Kafi yake cewa Muhammad bin Yahaya ya ce an Ahmad bin Muhammad an al-Husaini alayhi salam an Muhammad bin Dawud an Muhammad bin Atiya an Abi Ja'far alayhi salam Imamu abin nan Muhammad Baqir annahu qala li rajulin, ya gaya wani mutum min ahli Sham, daga mutanen Sham, ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala kana wala shay'a ghayruhu, Allah ta'ala ya kasance ba wani abu tun kafin shi, wa kana azizan, shi buwaye ne, wala ahadin kana qabla izzihi, kuma ba wani da ya riga izzar Allah. Azizan ne, ka gani ko? Wala ahadan kana qabla izzihi, ba wani da ya riga izzar Allah. An lura tab. Wa zalika qawlu, wannan shine faɗin Allah subhana rabbika, sarki ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izza, ubangijin izzatu, amma ya sifuna, daga abin da suke siffantawa. Wa kana al-khaliq qabla al-makhluq, shine mahalicci tun kan mun abin halitta. Walau kana awwal ma khalaqa min khalqihi shay min shay lam yakul lahu inqita'ur abadan. Kaga ne ko? Walam yadhalillah idza wa ma'ahu shay'un laysa huwa yataqaddamuhu walakinahu kana idh la shay'a ghayruhu. To shikenan, misalai ke ka inda Allah madaukakin sarki cewa akwai wani abu da ya riga ya Allah ko kuma suka yi daura tare da Allah, to da shi ma wannan abun har yanzu yana nan. Amma daga Allah sai izzatu. Ko me yasa ba a ce zillatu ba? A izza ai tana da kishiya ko? Wace ce? In muka buɗe baki me muke cewa? Yawwa. To nan ma za ta amsa ce. In muka buɗe baki muna cewa haihata minna zilla. Ko me yasa? Muna tare da izzatu. To wace ce izzatu ɗin nan? Wanda aka ce walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina, mihiwar ɗinsu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ka ina ma ina da kuɗi da na mali'i. Da na mali'i. To kun ji izza. Walillahi izzatu wali rasulihi walakin almunafiqina ba sa ganiya. Ban san wace ce izzatu ba. Ya taɓa riƙe hannun da ya ce mana arafaha faqad arafaha wa man lam ya'rifaha. Ya ce mana ita ce Fatima bintu Muhammadin Rasulullahi. Izzatu ila wani ya ce wannan maganar, eh, in ma ka faɗa zuciyarka za ta ce a gagga ne, ka ja da su. In ma mutum ya ce zai Musa, to zuciyarsa ta ce a haka ne. Yawwa, to alhamdulillah, saboda ya fito da magana babba mai girman gaske. Kaga walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina, mihwar inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'una. Ku duba fa, ita ce izza, ita ce wilaya, kuma ba ta layar zana. An lura? To wannan shi kada ya mu gane wani abu a nan gunda Allah yake nufi. Ba an gama mana laifukan da aka yi ba ko? To aka zo kan izzatu, wata ita wannan izzatu din Allah da kansa yake cewa da manzon Allah abi min ita a hankali, ina ji da ita, dan ka isa ne na baka ita. Duk duniya ba wanda ya isa mu bashi Fatima ya sai kai, babu ba mai wanda za mu bashi ya ba sai kai, saboda mun aminta da kai. Ku duba ku gani jama'a, bari in ƙyale magana ta mu iya nan kar ta nisa, wasu su ce kansu yana ciwo. Wa ali Muhammad. To wannan dan flashin ne muka yi a wajen subhana rabbika rabbul izza. Akwai inda na taba ganin wata magana Allah ta'ala, in kana so ka burge Allah, ba ana cewa rabbi Musa wa Haruna ba, to in kana so ka burge Allah ko ina kake wayoyinka, ce ne masa rabbu zahara la ilaha illallah. Ko yanzu da kasanta subhana rabbika rabbil izzatu amma yasifuna. A ce Allah ya aiko annabi bai ce da annabi ga wasiyinsa bayansa ba, subhana rabbika rabbil izza. To saboda haka tun daga nan da ta zo na izzan nan ko duk mumine su ne suke tare da izza. Su waye mumine ne tare da Ali? Duk wanda bai tare da Ali, kamar jiya da nake cewa ba a taɓa samun mujaddidi wanda ya ɗago ya magana da sunan musulunci ya nasara ba, inda ba ɗan saida ba ne ko kuma bai da wala'a da Da imamuna alayhi salam. Kula jin annabawan da ake masa screening. Kaga to kaga i wasu suna nan suna da malama yanzu akan annabin ma ba su gama yadda ba, ballanta ne su tsallako wajen Izzatu ko da mijin Izzatu. To wannan magana ce muka kawo ta, kuma gaskiyar magana karatu ne. In mutum ya ji zai je makaranta ne, ba wai zai tsaya ne yana ta rigima ya ta faɗa ba. Ka gani, ka san wani in ya ji magana sai wo ka ji kaza, a ba ka ji ba, ka shiga karatu Alhaji, tafi neman ilimi, kuma ku taimaki kanku, ku nemi littattafan 'ya'yan annabi, ku nena bin littattafan abubuwan nan da ibnonin nan. Na ga mafi yawa iblisai ne suka yi muku littattafai, Ibnin ibnin nan ko a hankali da littattafan ibnonin nan, a nemi abin nan ɗin littattafan bintu Rasulullah wa abna'uha. Amma duk wani Ibnu da kaji ba Ibnu Rasulullah ba, to ka kiyaye fassararsa. Tom shikenan, bari mu ya da zango a nan. Na san ƙarshen sura muka zo ko? To Allah ta'ala ya tabbatar mana da akwai sirri a wannan sura. Farkon ta mun faɗa ko? To kai kanka ka san cewa a cikin wannan sura akwai sirri, in ka biyo ta ta isa maka komai wajen tawassuloli da daman gaske. To Allah ya ba mu albarkacin ta, abin da muka ji, abin da muka faɗa kuma daidai, to daga Allah ne. Allah ta'ala ya girmama ladan yanda yake farin ciki, annabi yake farin ciki, Izzatu take farin ciki, angon Izza da 'ya'yan Izza suke farin ciki. To Allah ta'ala ya ƙara mana izza, ya raba mu da zilla. Duk wanda ya bi wata ba Fatima ba, to ya faɗa zilla. Mun kuma mun riga mun ce hayhata minna zilla. Alhamdulillah, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammadin.